A previous bidiyon da na yi kan lokacin da ya kamata a ba ma yara waya, personal smartphones, mutane da sun ba da amsoshi da dama. Wasu sun ce at the age of 15, wasu sun ce at the age of 20, wasu sun ce mata 18 to 20 or 22 years. Mutane da yawa, wasu sun ce above 20 da sauransu, wasu kuma sun ce at the age of 15 za a iya ba ma yaro waya keypad, wato mai malatsaye. In ya so, in yaron ya ƙara girma ya kai 20, sai a bashi smartphone. So kowa dai ya faɗi ra'ayin shi, and abin da kawai nake so na ja ra'ayin iyaye ko kuma waɗanda suke aspiring su zama iyaye nan gaba shine mutane da yawa suna kuskuren ba ma yaran su waya a ƙananun shekaru. Sai ku ga yaro ɗan 10 years, 12, 13 yana da smartphone nashi na kanshi, like with unlimited access to abubuwa. Kuma abin tashin hankalin shine iyayen ba su bibiyan wayoyin yaran su ga me suke yi da wayoyin. Abin da ya kamata iyaye su sani, yaron ka ko shekara nawa ne da shi, ko shekara nawa ne da shi, zaka iya bibiyan shi ka ga me yake yi, zaka iya duba ka ga abubuwan da suke faruwa. Musamman idan aka samu yaro yana da ƙananan shekaru, wato yana cikin wannan stage ɗin tashen girma, lokacin yake girma, lokacin adolescence, lokacin ne suke samun wasu sababbin yanayi waɗanda ba su saba da su, waɗanda ba su san su ba, lokacin suke experiencing waɗannan yanayin for the first time. So za su yi, ba su san ya za su yi da su ba, ba su san ya za su yi da waɗannan feelings ɗin da suke samu ba, su san ya za su navigating through waɗannan abubuwan ba. So and kuma at that stage mutum ya ɗauki smartphone ya ba ma yaro, kuma on top of all of that ba bibiya, ba bincike, ba duba a ga me yake, me baya. Kun ga dole za su yi amfani da su su kwance ma kansu wannan damuwan da suke ciki. Za su yi amfani da wayoyin ta kowane duk hanyar da ya fi musu sauƙi su samu sauƙin waɗannan feelings ɗin da suke samu sauƙin waɗannan sababbin yanayin da suka shiga, shi za su bi. And smartphone abu ne da komai mutum zai iya yi da shi. Mun riga mun sani everything, duk abin da mutum yake so ya yi zai iya yi da shi. So an zo a that stage da suke experience abin nan for the first time, an ɗauki waya an ba su, ba bibiya, ba komi, kawai su je su yi da abin da suke so lokacin da suke so. So yana da matuƙar muhimmanci iyaye su kiyaye. And idan aka samu yaro ya lalace a that stage, gyaruwan shi ba abu ne mai sauƙi ba. Zan ce ba zai yi ba abin da ba zai yi ba, amma dai ba abu ne mai sauƙi ba, za a sha wahala. So ni shawara na ma iyaye shine idan har ba buƙatan a ba ma yaro waya, to ba dole da sai an ba shi waya. Like idan ba yanayin buƙata, ba dole, ba wai lallai dole yana buƙatan wayan ba ne, to a delaying ba da wayan for as long as possible. A delaying ba ma yara waya for as long as possible. And idan ma an samu yanayin da ake buƙatan dole sai an ba ma yaro waya, ko kuma duk lokacin da aka ba ma yaro waya, iyaye su zama they are very vigilant, suna bibiya, suna sa ido, suna ganin me yaran su suke yi da waya. From time to time su dinga bincikan wayoyin yaran su. And idan za su yi wannan binciken, ba wai a sa rana ba ne a ce duk rana kaza na sati za mu bibi wayan ku mu ga me kuke yi. No, randomly kawai, ba tare da binciken ba zata. Haka kawai za ka zo anytime kuka ga dama ku bincika ku ga mene suke yi da wayoyinsu, ina suke shiga, da wa suke magana, da me da mene suke yi. And wannan kaɗai ba zai wadatar ba, sai a yi ta addu'a. Kuma mu ma mu zama mutanen kirki. Idan kana so yaranka su zama yaran kirki, kai ma kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Allah zai duba maka ya shirya maka yaranka. Sa'annan a dinga addu'a, a dinga ma yara addu'a ko da yaushe, Allah ya shirye su, Allah ya shirya mana yaran mu baki ɗaya, Allah sa mu dace.